Ba zani, baya ba zani. Baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe ba. Baya ba zani. Na jinjinawa duk wanda ke so da gaskiya ba da yaudara ba, abinda na yi waɗiyar da na so sabida ƙauna ba zan faɗi ba. Koman jikina duzan sadaukarwa wanda raina yake wa ƙauna, ke ce na so ba da yaudara ba. Ho, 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 ho. Ah. Kuka na shaho kewa tsakaji, dukan magauta na san suna ji. A kan ki hubi zan zage kwanji, saƙon ki kullum yana a ƙirji. Kushen magautan kikin gaban ji, kiran ki kullum kawai na ke ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sajida, me ya same ki? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan jarabta da Allah ya ɗora mana kenan. Daga wannan sai wannan.
Mama, duk wanda ya gani guduwa yake yi. Mama, don Allah ki faɗa mun, zargin da ake mana gaskiya ne? Da gaske mu mayu ne? Mama, don Allah.
Ya jikin?
To ka ji shi.
Zan bara ko? Ya. Aminu alaikum assalam wa rahmatullah. Muda.
Ina kwana?
Ka tashi lafiya, gajiyarka? Madalla. Ban ji ka ba har yanzu. Ka bar labarin ci gaban da aka samu.
To Abba, wallahi har yanzu dai ana nan a inda aka tsaya, babu wani ci gaba da aka samu.
Kaga idan da matsala Muda, maza ka gaya min da wuri. Ba sai abu ya jagule ya kwaɓe.
Eh, amma bana so dai kai interfering a ciki. Eh, na fi so ka bar mun komai a nuna insha Allah. Mata kama dai ina da buƙatar zan kirawo ka sai in sanar da kai da abin da ake ciki.
Mudan, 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 manya. Ba damuwa to, da zarar wani abu ya taso ka sanar da ni da gaggawa don mu san yadda za mu bullo lamarin.
To shikenan Abba, na gode.
To ba damuwa, sai na ji ka. Sannu ko? Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Sajida, amma na bar wa Allah lamarina. Da abin da ya farko zai yi ƙarshe insha Allah. Wannan wata kaddara ce daga Ubangiji. Allah zai bayyana gaskiya.
Yau da gobe sai labari, duniyar gaba ta da tabbas, farin ciki zai ɗore idan har ka samu mai son ka.
Sadiq, baka san kullum a gurina ƙara cin jaraba da nake ma na tabbacin anya baka da ciwon hauka kuwa.
Aha. Ni ne nake da ciwon hauka?
Ai haka ne, idan ba ciwon hauka ba, a gaban ka fa aka ce mahaifiyar yarinyar nan mai ce. Tunda kuma mahaifiyar yarinyar nan mai ce, kaga ai to ma ai mai ce ko?
Amma gaskiya wannan rainin hankalin naka Awal, ka zo da cin fuska da yawa.
To na ji, baka san dinga ce ma mahaukaci?
Ai ya zama dole kuwa ai. Wallahi ya zama dole kaka ƙara kirana da wannan suna.
Kana ji na? A matsayinka na mai hankali kuma mai asali gaba da baya, yadda yarinyar nan ta watsi da soyayyarka, kai ma kai watsi da tata. Domin gudun Kar ta haifa ma 'ya'ya mayu su ɓata ma zuri'a.
Baya ba zani. Yau dai rayuwata tana hannun Allah ku sani. Baya ba zani. Wai shin zan rayu ne ko zan mutu ne Allah masani. Baya ba zani. Na shan fama a zuciya sannan ba magani. Baya ba zani. Dan na yi nisa sai na ji an ce baya ba zani.
Wato Hajiya, wani lokacin ba kya fahimtar yadda ya kamata a ba yaro ƙarami tarbiyya har Allah sa ya girma. Idan yaro ya zo da ƙudurinsa, tsayawa ake a yi nazari, a bincika, matuƙar abin da ya zo da shi bai saɓa wa addini ba. Shi yasa idan kika lura rayuwar yaran Turawa da sauran yaran ƙasashen waje, yaran suka fi namu yaran ci gaba. Saboda idan sun zo da wani ƙuduri, iyayensu suna goya musu baya. Shi yasa suke ci gaba fiye da tunaninki kuma fiye da namu yara.
Wato Alhaji, ma'ana idan na fuskance ka, a bar yaro ya yi duk abin da yake so, ko da yana da kyau ko da ba shi da kyau ko?
A'a, ai yaro ba a cewa a barshi yayi abin da ya ga dama ko abin da yake so, domin yaro amanar Allah ce a gunka, ba naka ba ne, na Allah ne. Kamar yadda mace take amanar Allah a wurin mijinta. Ba shi ne manufata ba. Idan dai aka bincika aka ga abin bai saɓa wa addini ba, kawai sai a goyi bayan al'amarin. Shi ne nufina.
To na gode da wannan shawara da ka bani. Insha Allahu zan yi ƙoƙari in yi hakan don in ga riba ko mafitar abin da ka faɗa.
Yawwa, ɗauko min ruwa in sha.
To.
Salamu alaikum.
Innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim.
Haba Rahina, sai ka ce kin ga wata masifa ki dinga min wannan addu'a saboda Allah da Annabi. Ke ma gudu na kike yi? Duk yanda muke da ke gudu na kike ke ma? Ina kawo Iliya din yake?
Dole dole cikin tsoron ki mana.
Yanzu kawu kai ma ka yarda da shirin da ake mini?
To ko dai ban yadda ba ya zan yi? Mutane sun raja akan abu cewa sun ce bai ya ciki, shi kuma ita wa ake neman ta. Ni babu ruwa na ki sa kafa ki fita ki je ki zani abin da ba shi kenan ba. A zo nima a ce maye ne. Amma ki je duk buƙatar da kike da zan yi miki ba dan ko ba saboda alaƙar ta da ƴan uwana ki.
Allah shi ne shahidi. Allah zai tsare mu ranar gobe kiyama.
To ki je ba ruwa na ni kuma na ga miki ba inda za a je duk Allah za ga bargin a nan fili. Can ba wani mai magana ba ni. Kin ji ta ko shine Allah shahidi. Saboda komai ba a ganin Allah, komai sai Allah Allah, komai sai a ce Allah, bayan ga shari'a ba mu abin da ya kamata a dinga yi ba za a yi ba. Komai sai a ce Allah, komai sai a ce Allah. Ni na ki babu ruwa na ke ki can ni in ba ni ba ki kuma kin yi daidai abin da kika yi. Shi ka su magana. Zan fita.
Kaga da yake ne ido huɗu da ita na ji wani gas yadda ka san na yi gamo.
Ai na yi kina ta addu'o'i yayi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wanki na ɗauko malam, gwiwa ta gaba ɗaya ta yi liƙis. Wankin ba zai yiwu ba.
Ba sa je ki huta. Yau ke sallar ƙarfi ya kunci maganin mai. Ki je gaba da karantawa. Amma sai na dawo. To.
Amma alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Malam.
Malam.
Barka da.
Lafiya lau.
Ya gida.
Na gajiya.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah. Lafiya?
Icce nake buƙata.
To baka samu ko a gurin ba?
Ba wanda na samu a gurin nan.
To yaron ma baya gurin?
Ba wanda na samu tunda na zo.
Me yake so?
Dabe bi nake so.
To.
Amma nawa ne?
500 ne. To amma suna ciki dabi din. Abin da sa ba mu bari a nan, idan muka bari ɗebewa ake. Sai kawai muke barin guma-guman, idan mutum ya zo da buƙata to sai mu je ciki sai mu ɗauko masa.
Ko kuma abin ya dawo kanku.
Wallahi ba.
Wannan rayuwa da muke ciki.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
To ba matsala malam.
To shikenan.
A kamun.
To jira ni.
Ba matsala.
Ina zuwa.
Allah ya kare.
Amin.
Wannan harka haka za a yi ta a Najeriya?
Wai har yanzu ba ta ɗauki wayar ta ba?
Wallahi ba ta ɗaga ba.
Sadda kenan. Ai ba ta da wani tsaurin irin da ta ga kiranka ta ɗaga a yanzu a halin da ake ciki a yanzu.
Ai ko wallahi ko tana so ko ba ta so dole ta ɗaga wannan. Mun wallahi yau sai mun haɗu da ita.
Musaddiq, dan Allah dan Annabi, ka rabu da yarinyar nan. Hawa da Allah, ai ta abu guda ɗaya.
Allah in tambaye ka wani. Me yasa ba baka son alaƙa ta da yarinyar nan dan Allah?
Ni fa ba son tare da yarinyar ne ba na so ba. Kawai guje maka shan wahala nake, amma kai ka ƙi ka gane.
Awalu, insha Allah ni da wahala har abada. Mun yi hannun riga. Duk wani abin da zai zama min cikas da matsala a rayuwata, ni ina addu'a iyayena suna min insha Allah ba abin da zai same ni da yardar Allah.
To wani sallah kake jira bayan wannan? Kar fa ka manta mahaifiyar yarinyar nan da ita ma yarinyar nan dukkan su kuma ne. Kai kanka sani. To kuma wata sallah ake jiranta?
To sai me idan su mayu ne? Akwai wata aya da ka gani a cikin Alƙur'ani wadda aka ce idan mace maiya ce ko maye ne ba za a yi aure a tsakaninsu ba?
Gaskiya ne, ni ilimi na bai je nisan da zan san hakan ba. Amma na san a addinance an hana mutum ya jefa kansa inda sun zai cutar da kansa. Kai shaida ne, yawwa. Kuma na san ka san hakan ko?
To me abin cutarwa a ciki?
Musadda kenan, ba zan gaya ma ba. Sai lokacin da kuka yi aure da yarinyar nan, ta murmushe ma da buɗe ƙodarka guda ɗaya da ta rage maka. Aka ɗauke ka ranga-ranga aka yi ka asibiti. A nan zan sanar da kai.
Wai Awal, mutuwa kake mun haka daman kai baka ƙauna ta?
Dan ma haka ne, babu kwa sani ai.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Ladi, me ya kashi gidana?
Tambaya ta ma kike yi me ya kawo ni gidanki? Alhalin kin san duk unguwar nan ba wanda na shaƙu da ita da ya wuce ki saboda Allah.
Ba maganar shakuwa ake ba. Ba maganar shakuwa ake ban ƙara gaya miki kiji. Lalurar da kike tare da ita da kika ɓoye sai da kika ci ɗan mutane asirin ki ya ƙonu.
Yanzu ke ma kin yarda da wannan shirin da ake mana?
To ba dole in yadda ba. Tunda ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, dole in yadda. Dole in yadda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga da sirikinki kika sa ya baki kuɗi kika suwo ɗanyen nama kika ci dan mai take kwanta. Duk lokacin da kika ta tashi sai ki aika masa da dama mai bayarwa ne. Ba zai gaji ba sai i baki. Kai jama'a. Ladi, saboda rashin imani sai ki je ki cinye musu ɗa bai ji ba bai gani ba. Gara ma ki ci ƙato ya tsaya miki a wuya ku tafi tare.
Inna libe ki yarda da ni, wallahi ni ba mai ya bace, sharri aka yi ba.
Kin ga Ladi, ki bar gidan nan kan masu siyan awara su ji muryarki ki daina shigowa ki kashe min kasuwa a ce mai yana zuwa gidana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Je ki dai, je ki don Allah, ko zuwa zaki cinye ni ne ni ma.
Shi kenan, Allah zai tsaye da mu ranar gobe kiyama, za ki maimaita a gabansa inda na samu maita. Duk wanda ya mu wannan sharin, Allah ya isa, ban yafe ba.
Je ki dai. A a a a. Kina tafa sumi sumi kin ɓoye abu ashe mai ya ce.
Allah ya isa. Allah ya min sakayya.
Malashi.
Yes. Ai na gaya maka in za mu yi so 100 sai na cinye ka wallahi. Ni sarki ne abin nan.
Kai dai kawai abin maganar. Dan dai kawai bana cikin mood ne. Yanzu shekaran jiya ni so nawa ina makin? So uku ina cinye ka.
Abu ai maka abu kace wani menene menene.
Abin yana damuna. Na rasa me yake damun mu.
Wallahi ni ma haka Umma. Abin da ma ya fi bani mamaki da tsoro. Mun zama kamar ungulu, kowa gudun mu yake.
Ni na ga zahiri. Wai Iliya da Inna Libe wasu ma suna daga cikin masu kyamatan mu.
Su ma?
Sosai.
Hello, salamu alaikum.
Me ke damun ki?
Ba komai, me kaji?
Sajida kenan. To ai dan zaman da kika yi a gidanmu, wallahi ina mai tabbatar miki na haddace muryarki. Irin haddar da ko giya na sha da kin yi magana zan gane cewa kina cikin matsala. Dan haka faɗa min me ke damun ki. To hakan shine ma ya tabbatar min da cewa kina cikin matsala, kina cikin damuwa. Ko kin manta da alƙawarin da na ɗaukan miki ne? Na cewar zan yaye miki dukkan wata damuwa da ke cikin zuciyarki insha Allah.
Ban manta ba. Ka yi haƙuri, ba sai ka ji abin da yake damuna ba.
Ba zan yi ba. Ki faɗa min gaskiya, ko dai an miki ƙarfa ƙarfa ne suna so su miki aure da wannan garan saurayin naki.
Wane ne kuma yake kiranki a waya?
Kaji ta kashe.
Haba da Allah.
Wallahi.
Anya ko ba matsala.
Wallahi ta kashe.
Wallahi za ka zo ne cin taliya amarya. A rantsi da Allah sai na ma rashin mutunci. Allah.
Sadda kenan. Wai ba kalle ne ba ne? An ƙara kallo naka gani. Maganin ɗan dumurmuri da ni ba? Wai abokin ango zan je cin taliya. To! Ai lokacin na ɗauki cokali guda ɗaya zan kai shi bakina. Kafin in yi cokali ɗaya ta suburbuɗe ɗan hanjina ta yi kumallon safe da shi. Hauka ake?
Wannan wani irin magana ne kake gaya ma? Awal, bana son irin wannan abu. Kar ka ɓata min rai da Allah.
To, zuwa za ka gaya mata?
An gaya ma ni irin ka ne? Ka kalli ƙwayar ido na ka faɗa min irin wannan magana. Ni wallahi ba zan kalle ka in gaya mata irin wannan magana.
To ai gaskiya ne, ai na ka tashi hankalinka kamar wanda an ka taɓa kanwa abbanka.
Ha? Yanzu ni kake faɗa wannan magana? Ka san Allah, idan ka ci gaba da gaya min irin wannan magana, na rantse da Allah
Ni da kai gaba ɗaya wallahi ba za mu ji daɗin auren. Allah ya baka haƙuri. Allah ya baka in ka je ka ce ina gaishe da ita. Allah ya baka haƙuri.
Kai. Alhamdulillah. Kin gani jikin yaron nake take ko?
Alhamdulillah, domin ka san tunda ake karɓo magani ba a taɓa karɓo maganin da ya karɓi jikin yaron nan kamar wannan maganin ba.
Ta kwata fa na manta da maganan wannan mai maganin. Sai da fa Malam Iliya tana mini. Sai na ce ah, kuma an yi haka. Wallahi yana kai ne ko kin ga sai gashi.
Allah ya kaddara hakan sai ya faru. Shi da sa kawai rabon wahalar mu ne da kuma kaɗan da na ta tukuna Allah ya kawo ƙarshe.
Jarabawa ce ai. Shikenan ba kuma ni zan fita.
Ok, to zaka fita?
Eh, insha Allah.
Yauwa, mai gida, na manta ban ga maka ba, ina so zan je dubiya na ɗan Latifa domin ya ƙone da ruwan zafi.
Subhanallahi. Yaushe haka ta faru ni ko ban sani ba. Yau fa da asuba tare da uban yaron muka yi sallah a masallaci. Amma mun gasa da shi amma bai gaya min ba kuma ni ba sani ba masa jaje.
Jiya da yamma abin ya faru. Ka san yara da wasan banza. Ba ta sani ba ta ɗora girki kawai kan koyi tukunyar ruwan zafin ya zo ya ƙona shi. Amma bai gaya maka ba?
Bai na gaya min fa.
Ina ganin kunya ji, ka san ɗan fari.
Ina maganan kara ko kunya a larura. Kawai dai mutane dai hali kowa da irin halinsa ne.
Ai ka dai sani dai irin dai
Mutane ma da sai a hankali. Allah sa.
sai ka dawo Allah.
Yawwa.
Baya ba zani mun sha gwagwarmaya.
Kai. Yawwa. Alhamdulillah. Kai zo nan.
Ciwon so da bai da magani
Allah. Ah, nan gidan zaka je.
akan kikin
Ka ce ana sallama da Sajida, kaji?
An hana ni shiga.
An hana ka shiga. Nan fa gidan.
Za a hana ni shiga.
Ni wallahi Alhaji, wannan zancen zancen banza ne, har idan ina raye wannan auren ba zan taɓa bari ya kasance ba.
Hajiya, a hirɗinki, wallahi ki san irin furucin da za ki riƙa yi a rayuwarki. Kin ga batun aure, ki kiyaye kanki cewa wai in dai kina raye ba za a yi shi ba. Saboda in dai Allah ya za a yi, wallahi tallahi sai Allah ya kashe ki kuma a yi auren.
Daga faɗar gaskiya, kai ko kunya ma da tunani da tausayi baka ji, sai ya je ya auro wacce za ta zo ta gurɓata mana.
To da farko ni bana miki fatan mutuwa, saboda mutuwa ba a fatanta. Amma abin da na sani, kullu nafsin za'iqatul maut. Amma ina tabbatar miki da cewa duk abin da Allah ya tsara za a yi akan batun aure, wanda dai jayayya to zai mutu kuma a yi auren. Kuma ina tabbatar miki da cewa shi ya ganta yana son ta, tana son shi. Kin ga wannan ni ba ruwana. Duk abin da nake nema wurin Allah ya yi, ya bani soyayyar manzon Allah, ya ban dukiya, ya ban lafiya, ya ban zumunci da son ƴan uwa. Saboda haka ai ni ko yanzu mutuwa ta ta zo, babban buri na in cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Gaskiya ka iya wa'azi kuma ka iya magana, ka yi ƙoƙari.
Ni ba malami ba ne, ban iya wa'azi ba.
A gunka zan yi ina
Ah, wani abu ne ke ban mamaki.
Na me fa?
Irin like, kin gane? Kuna da buƙatar yara a society ɗin nan naku. Kin gane? Saboda ko ba komai yara abin so ne. Sannan ku amma sai na ga kuna nisanta kanku da su.
Me ya faru, me ka gani?
Ah, no, it's nothing. Kawai kin gane? Like na tsaya nan na daɗe. Kuma na aiki yara wajen sun kai 10 wallahi. Amma duk wanda na tura sai daga wanda zai ce min wai baya shiga cikin gidan naku sai wanda zai ce shi an hana shi shiga. Shine abin yake ta ɗauran kai.
Sun faɗa ma wani abu ne?
Ah, no. Ba su gan komai ba, kawai dai irin abin da suke gan kenan.
Okay.
Kamata dai a riƙa jan yara a jiki saboda yanayi na rayuwa. Kin san musamman ma ni masoyin yara ne.
Haka ne.
Assalamu alaikum. Jabi.
Daman kai nake jira.
Allah sa dai lafiya.
Daman bakka da hankali, baka san inda yake maka ciwo ba.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Me yake faruwa ni kake wannan tambaya? Har an kai zamanin da zaka dinga ɓoye wasu al'amura na cikin rayuwarka, ba za mu san rayuwarka ba?
Hajiya, dan Allah ki faɗa min me yake faruwa dan Allah.
Ƙawata ta gaya min. Na ji labarin abubuwan da kake ɓoyewa. Wannan yarinyar mayya ce. Mayya 'yar gidan mayu.
Me aka faɗa miki Hajiya dan Allah?
Saboda haka ka fita daga huruminta. In ba haka ba babu ni ba kai, kuma zan yi maka Allah isa ban yafe maka ba a matsayin wacce ta haife ka.
Hajiya.
Rufe min baki! Sai dai ka zaɓa a cikin ɗaya, ko ni ko ita, wanda ya dace shi za ka zaɓa.
Baya ba zani, baya ba zani, baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe ba. Baya ba zani. Na Jinjinawa duk wanda ke so da gaskiya ba da yaudara ba. Abinda na yi waɗiyar da na so sabida ƙauna ba zan faɗi ba. Koman jikina duzan sadaukarwa wanda raina yake wa ƙauna. Ke ce na so ba da yaudara ba.